Kallonmu da sauraronmu, barkamu da wannan lokaci daga nan Bakanuwa Radio, inda muke tattaunawa a wannan shiri dangane da fadojin Afirka. Kuma har yanzu muna kan fadar Kano, wadda tana daga cikin manyan fadoji na yankin ko in ce nahiyar Afirka. Kuma muna tare da Malam Nasiru Wada Khalil, wanda yakan warware mana zare da abawa dangane da wannan masarauta. Malam Nasiru, barka da zuwa.
Wa mai unguwa, barka da ƙoƙari.
To madalla. To a yau za mu yi magana ne akan wato gidan Ɗan Rimi a masarautar Kano. Ɗan Rimi, wato Ɗan Rimin Kano.
Na'am.
Malam Nasiru, menene takaitaccen tarihin Ɗan Rimi, kuma menene ma'anar ma Ɗan Rimi ɗin?
To, daga sunan bishiya da ya fita. Rimi. Ita rimi kaga wata bishiya ce da take da matuƙar tsawo, wanda da ita akan yi kwatance. Idan misali mutum zai shigo gari, ita ce bishiyar da akan iya hangowa saboda tsawonta. Shi yasa abin da yake tabbatar ma da wannan, a kirarin da aka yi masa, ai an ce rimin da kan gano daga Zaila. Kaga Zailan wani guri ne mai nisa. In ka lura da yadda kirarin ya nufa, guri ne da yake da nisa, amma aka ce a'a, rimin da kan gano daga Zaila. Kaga wannan shi ke nuna ma daga wannan aka fitar da wannan sunan nasa. To shi Ɗan Rimi, kamar yadda ka sani, a masarautar Kano ko ma a kowace masarauta, za ka ga babba ce a jerin yaran sarki. Wasu mu a nan Kano ita ce ta biyu, shi yasa ake ma kirari da wazirin bayi.
Haka ne.
Saboda shi ne na biyu daga shamaki sai shi, babu wani a tsakani sai shi. Shamaki yana dama, Ɗan Rimi yana hagu. Yana da hakimansa wanda suke masu yawa, amma ba su kai yawan na gidan shamaki ba. Yana da masarta a ƙarƙashinsa, yana da gidan sarki ma yanda take tsagi biyu ce, tsagi ɗaya na shamaki, tsagi ɗaya na Ɗan Rimi. Kamar inda ƙofar Ƙwari take, to tsagin Ɗan Rimi ne. Da gidajen da mutanen duk na Ɗan Rimi ne. To ɓangaren fatalwa, daga wannan masallacin matan kai haka kai fatalwa, shi kuma na shamaki ne. Shi kuma wannan iko ne na shamaki, amma shi shamaki har ƙofar kudu, ƙofar kudu sarkin hatsi ne. Sarkin hatsin a gidan Ɗan Rimi yake, amma shamaki ke tayawa aiki a can ƙofar kudu. To ita sarautar Ɗan Rimi wato wani abu ne da ita wanda ya saba da na kowace sarauta. Ita ce wacce aka ɗora ta akan doron ilimi. Ilimi. Ba a taɓa Ɗan Rimi jahili ba, ba a yadda da wannan tsarin ba. Akan doron ilimi take. Rimawan da aka yi tun daga Barka har zuwa na 10 da aka yi, kasan an yi Ɗan Rimi 10, an yi shamaki 10 kafin Turawa su kora.
Haka ne.
Duk goma goma aka yi.
A mulkin
A mulkin Fulani. Ƙwarai kuwa. To daga nan bayan an dawo da su, kamar mu a Kano an yi Ɗan Rimi ya kai guda huɗu. An yi Ɗan Rimi Muhammadu Guguru, an yi Ɗan Rimi Shehu, an yi Ɗan Rimi Abdulkadir, sannan an yi Ɗan Rimi Saduku, sannan wannan na biyar ɗin Alhaji Sarki Waziri. Kaga a zamanin Fulani an yi Ɗan Rimi guda 15 kenan a yanzu a sarakunan Fulani. To abin da ya sa na ce ma a Ɗan Rimi ba na wanda yake jahili ba ne, saboda shi kansa tarihin Kanan da ake ta dogaro a kansa da yawa, Mutane suke dogaro a kansa shine Kano Chronicle.
Wannan tsohon littafin.
Yawwa, to a gidan Ɗan Rimi aka samar. Ka gani? To kaga inda ba su da alaƙa da ilimi, ba za a yi wannan abin ba. Sannan ka dubi isa irin ta Ɗan Rimi a Alaba Sarki da ya wazirin Kano, ai ilimi ne ya bashi wannan damar. Ilimi ne ya bashi wannan damar. Yana da ilimi da wayewa, shi ya sa Turawan suka tafi da shi. Shi sa lokacin a zamanin Sarkin Kano Abbas ya zamana babu irinsa, kafin wanda suka shiga tsakaninsu suka shiga aka yi abin da za a yi. Amma wannan ya nuna ma cewar a Ɗan Rimi mutum ne mai ilimi. Akwai correspondences da yawa da su ne suke yi. Shi yasa har yanzu in za a je gidan gwamna, to za ka ga Ɗan Rimi ne zai tafi da shi da Shamaki. Amma main aikin Ɗan Rimi ne, shi ne zai je dinga bayani. Za ka ga kuma har yanzu tsakanin gwamnati da gidan sarki, za ka ga Ɗan Rimi ne.
Shi yake kaiwa da komowa.
Shi ne da kaiwa da komowa, saboda shi ne yake da wannan ilimin, yake da wannan wayewar sakafar, yake da wannan tunanin na zamanin da yake ciki.
To, tun da ka ambaci ilimi, shin sarki yana yin shawara da Ɗan Rimi ne akan abin da ya shafi ilimin zalla, ko akwai wani abu?
Ya danganta. Ai misali, ai shi sarki yana da mashawarta da yawa, kuma ya danganta da zamanin. Amma za ka ga ai yanzu ma an zo lokacin da za ka ga wasu abubuwan na malamai ba gidan Ɗan Rimi ne yake yi ba, gidan Salama ne yake yi. Amma da duk wani abu na malamai kamata ya yi a bi da shi ta gidan Ɗan Rimi. To amma kar ka manta, ita Salama daga baya ta zo. So da haka dole da ta zo ta yagi aiki a gidan Ɗan Rimi, ta yagi aiki a gidan Shamaki, ta haɗa. Ko wajen kayan faɗa, ai kaga na gidan Shamaki ne, duk kayan yaƙi a gidan Shamaki yake. To ga wannan kuma da muka yi maganar hulɗa da malamai, wanda yanzu gidan Ɗan Rimi ne ake duk waɗannan masallatan na Jalli, na Yola, na Galadanci, waɗannan masallatan jihadin zaka ga duk yanzu da su gidan Kabara da gidan Kwaru, gidan makaranta, gidan duk zaka ga haka ne, da jikin Salama suke samun abin nan, alkyabbinsu na sallah da waye da sauransu, ko raguna na maulidi na abin nan da ake yi da makamantan wannan. To zamani yana canja wasu abubuwan, yawwa, ko kuma in wani baya da lafiya, ya daɗe baya da lafiya, sai ka ga wani ya ɗauki aikin wani. Amma shi abin da ake faɗi, Ɗan Rimi karansa ya kai tsaiko a masarauta irin ta Kano. Domin me? Shi ne wato ike bin Shamaki, mutum ɗaya ne yake gaba da shi, shine Shamaki. Kuma za ka ga akwai inda suke raba ayyuka, shine nake gaya ma, an tsaga gidan sarki biyu, an ba Shamaki, an ba Ɗan Rimi. Sannan kuma saboda ƙarfinsu da security na fada, za ka ga lokon da Ɗan Rimi yake, to kana fitowa daga nan, a nan aka dasa gidan makaman Ciroman Shamaki, domin ya dinga ganin abin da yake kaiwa da komowa a gidan Ɗan Rimi. Akwai wannan arrangement ɗin da aka yi a gidan sarauta, za ka ga daga wannan akwai wannan da yake kallo abin da yake da sauransu. To amma yanzu da an bar waɗannan ta yadda ba za mu iya ma dogon bayani a kai ba. Shi kansa gidan Ciroman Shamakin da nake faɗi yanzu, in wanda zai gane a gidan sarki, sai dai ka ce masa gidan da bebiya take waina.
Sannan zai gane.
Eh, gidan sarkin Kududdufi. Ba zai ba yanda zai ba yanda za a gane. An daɗe rabon da a yi wannan, an bar gidan Ciroman Shamakin, wasu a can wani guri za su neme shi.
Abu kuma da nake so in tambaya shine harkar ilimin dai. Waziri akasari sarauta ce ta masu ilimi na addinin Musulunci. Yaya alaƙar shi Ɗan Rimi yake da waziri wajen gudanar da aiki?
A tsarin ba irin na da ba ne. Shi shawara ai council, sarki ai da council ɗinsa zai shawara. Yawwa, ba da yaran sarki ba. Amma abin in na malamai ne, za ka ga Ɗan Rimin za a tura, shi ne zai je abin nan. Aike ne shi nasa, implementation. Amma shawara ai ga limamin Kano, ga wazirin Kano kai, ga walin Kano, ga limamin Kano. Da wayewa kuma. Misali, kaga ai a kirarinsa za ka ji ana cewa mai rabon tuwo a kilabo ko mai haɓa kada ta ilaji. To ai ita kanta wannan haɓa kada ta ilaji ai zance ne wayewa take nunawa, domin hula ce da ba irin wayewar mu ce take amfani da ilajin kansa, yadi ne na gabas. So da haka wannan ya nuna ma cewar irin akwai yanayin wayewa a tare da shi, saboda ko yanzu ne aka ce ma ilaji, ka san sai an je gabas ake samo shi. To shi za ka ji ana yi wannan kirarin, mai rabon tuwo a kilabo, mai haɓar kada ta ilaji. Kuma da wannan haɓar kadar ake naɗa shi, kamar yadda ake naɗa shamaki da gora, kamar yadda ake naɗa salama da takobi, bayan sauran kayan shigar sarauta, ɗan kura da alkyabba da babban riga. To shi ba 'yar tofa za a sa masa a ɗora naɗin a kai ba, a'a, haɓar kada za a sa masa kuma ta ilaji. Shi ke nuna ma wa cewar a sarautar tana da wayewa.